Tarihin sana'ar jima a ƙasar Hausa. Sana'ar jima na ɗaya daga cikin tsofaffin sana'o'in gargajiya da suka daɗe suna gudana a ƙasar Hausa. Kalmar jima tana nufin aikin haɗawa da sarrafa fata ko wasu kayayyaki domin samar da abubuwan amfani kamar jaka, sirdi, takalmi, abin ɗamara da sauran kayayyakin fata. Asalin sana'ar jima. Sana'ar jima ta samo asali ne tun zamanin da Hausawa suka fara kiwon dabbobi kamar shanu, tumaki da awaki. Bayan yanka dabbobi, ana amfani da fatunsu wajen ƙera kayayyaki masu amfani. Da zuwan kasuwanci tsakanin Hausawa da sauran al'ummomin Afirka ta Yamma da Arewacin Afirka, sana'ar ta ƙara bunƙasa sosai. Manyan biranen da suka yi fice a wannan sana'a sun haɗa da Kano, Katsina da Sokoto. Yadda ake gudanar da sana'ar jima. Masu sana'ar jima suna amfani da fata da aka riga aka gyara da sarrafa ta ta hanyar yanke fata gwargwadon abin da ake son haɗawa. Haɗa sassan fata da allura da zare ko wasu kayan haɗi. Yin ado da zanen gargajiya ko launuka domin ƙarawa kayayyakin kyau. A kammala samfurin domin amfani da siyarwa. Muhimmancin sana'ar jima. Jima tana samarwa mutane aikin yi ta hanyoyin samun kuɗi. Tana taimakawa wajen amfani da albarkatun dabbobi ba tare da ɓata su ba. Jima tana bunƙasa kasuwanci a cikin gida da wajen ƙasar Hausa. Sana'ar jima tana taimakawa wajen adana al'adun Hausawa da fasahohinsu na gargajiya. Tasirin sana'ar jima. Kayayyakin da masu jima ke haɗawa sun kasance masu matuƙar muhimmanci a rayuwar Hausawa, musamman ga mahaya da manoma. Wasu kayayyakin ana fitar da su zuwa ƙasashe saboda ingancinsu da kyawunsu. Tasirin zamani a yau. Zuwan masana'antun zamani ya rage amfani da wasu kayayyakin fata na gargajiya. Duk da haka, har yanzu sana'ar jima tana ci gaba a wasu yankuna, musamman wajen ƙera kayayyakin al'ada da na ado. Sana'ar jima tana daga cikin muhimman sana'o'in gargajiya na Hausawa. Tana taka rawa wajen samar da kayayyakin amfani, bunƙasa tattalin arziki da adana al'adun gargajiya. Ci gaba da koyar da bunƙasa wannan sana'a zai taimaka wajen kare ɗaya daga cikin muhimman al'adun Hausawa.
To farko za mu so mu ji cikakken suna da kuma matsayi a wannan guri, kuma a wane guri muke a daidai wannan lokaci?
A'uzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Mustapha Umar, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu sana'ar jima ta gargajiya, majemar Ƙofar Wambai.
To ga shi wannan mun kawo muku ziyara ta musamman domin gani da ido da yadda kuke gabatar da wannan sana'a taku a daidai wannan lokaci daga nan Bakandamiya TV. Ya za ka bayyana wannan al'amari?
To alhamdulillahi, muna matuƙar farin ciki da wannan ziyara da kuka kawo mana. Ba don komai ba sai ƙara tallata mu da za ku yi a wanda yake jin ana cewa sana'ar jima, kuma wani ji zai ana sana'ar jima bai san ta ba, sai dai ya ji ta a suna, bai san ta a zahiri ba. To kamar yanzu yadda kuka zo kuka yi wannan, kuka kawo mana wannan ziyara, za ku yaɗa wani ka ga ya ilmantu ta wannan ɓangaren. Sannan mu kuma an ƙara fito da mu sarari, wanda bai san ma inda muke ba zai san inda ake gudanar da wannan sana'a. Ko da yana da buƙatar wani abu da yadda ake yin wannan jima'ar ko ƙarin bayani, ko kuma ya zo ko don koyo, ko kuma zai yi siyayya a ciki, ka ga alhamdulillahi mu an buɗe mana ƙofa wadda za mu sake samun sababbin ido wanda za mu yi wannan hulɗa tare da su.
Ya halin da sana'ar jima take ciki a daidai wannan lokaci?
To alhamdulillahi, ita wannan sana'a tamu ta jima sai dai mu ce alhamdulillahi. Saboda yanzu jimar yadda ake yin ta ba kamar yadda muke yin ta a baya ba, saboda wasu abubuwa da suka zo suka ɗan gindaya a tsakani. A da sana'ar jima tana tafiya yadda ya kamata sosai da sosai, ba ma faɗin ba cikin gida Najeriya ko ƙasashen mu na Afirka ba, har ƙasashe na Turai. Sana'ar jima, fatan mu tana tana tafiya sosai da sosai. To sai dai saɓanin ɗan wata tasgaro da muka samu na shigowar baƙi daga ƙasashen gabas, suka shigo da wani irin yanayi na leda da suke kawowa da take kamanceceniya da fata. To shine wannan mu a nan muka ɗan samu tasgaro, amma cikin hukuncin Allah hakan dai bai hana mu gudanar da sana'a tamu ba, saboda ka ga gurin nan dai ya kafu ne sama da kimanin shekara 80 da wajen biyar haka ake gudanar da wannan sana'a, kuma har yanzu ba a daina ba. Ba abin da za mu ce wa Allah sai dai mu yi wa Allah godiya, kuma Ubangiji Allah ya ƙara kawo mana kamar irin kafafe irin naku waɗanda za su dinga yaɗa mu domin sana'a ta ci gaba da dawo da Allah zai sa a samu waɗansu wanda za su sa sana'ar su shigo ciki ko su buɗe su sa hannun jari, ko kuma dai su kawo duk irin gudunmawar da za su kawo da taimakon su, wannan sana'a ta ci gaba da haɓaka ta koma kamar da ko ma ta fi da.
Yanzu kai tsaye in aka ce wane abu kuke so a samar muku a wannan masana'anta taku, wane abu ne wanda kuke da buƙata wanda mahukunta ko wani mai hali mai kuɗi ko kuma a'a wasu ƙungiyoyi na duniya wanda in aka yi muku to fa wannan sana'a za ta ƙara bunƙasa?
Alhamdulillahi, abubuwan da muke da buƙata dai ba sa wuce kamar guda huɗu ba, su ne masu mafi muhimmanci. Na farko dai babban matsalar da muke fama da ita a nan wajen, ba mu da ruwa. Ruwa yana ba mu matsala wajen.
Akwai ƙarancin ruwa kenan.
Akwai ƙarancin ruwa sosai. Da tun muna samun sa a famfo, muka zo muka ɗan yi haƙo rijiyoyi a nan na irin na hannu ɗin nan dai, muna yin amfani da su har abin ya ƙure. Yanzu ya kawo sai dai mu dinga siyan ruwa a jarka. Tun muna siyan ruwan ₦10, ₦15, ₦1, ₦20, to yanzu muna siyan sa sama da ₦150 kowane jarka. Abin da muke siyan sa kenan. To ka ga wannan ba ƙaramin tasgaro ya kawo mana ba. Sannan kuma wata matsalar guda ta biyu, muna da matsalar magudanan ruwa, saboda muna ta yawan rikici da maƙotanmu, saboda duba da da wajen sana'a tamu nan mu muke yin sana'a, to maƙota suka zo suka kusance mu, suka ɗan yi gidajensu. To lokacin idan aka yi ruwa yayi yawa, yayi ambaliya, yana ɗan shiga gidajensu, to wannan ne yake ba mu matsala. Shine muke ta kiraye-kiraye tun ba yanzu ba, tun a baya muke ta kiraye-kiraye gwamnati ta zo ta bunƙasa mana, ta buɗa mana, ta yi mana babbar kwatan nan, ta kawo mana tallafi a yi mana babbar kwatar, ko kuma a'a akwai wani yanki da za a siya inda za a jona mana ita ta tafi Riba Jakara, wannan ruwan da ake kiransa wani titi da ake tunanin za a yi shi nan gaba wuju-wuju. In aka zo aka jona mana, saboda duk takun bai fi mita 200 ba inda za mu je wajen wannan kwatar. Da muna ta kiraye-kiraye da gwamnati Allah ya taimake mu ta zo ta sa mu wannan ruwan ya tafi, to za mu samu sauƙin fitintunu da mu da maƙotanmu. Sannan kuma abu na uku, muna da buƙata, muna ta kiraye-kiraye gwamnati tun daga ƙaramar hukuma, jiha ne, gwamnatin tarayya, da su samo mana abun kwashe wannan dagwalon da muke aiki. Kamar mu da muka yi tun muna da buƙatar ma abin yayi yawa muka kai muka dawo har ƴar kurkurar nan ma muka nema, da mun samu ko da ƴar kurkurar ne za mu samu sauƙi, mota, eh, za mu samu sauƙin za mu dinga kwashe wannan ƙazanta, eh, ka ga wannan ɗan warin da yake tashi a gurin zai ɗan samu sauƙi, zai ɗan yi ƙasa, za mu ɗan samu sauƙin sa.
Mota kenan. Da za ku riƙa kwashe ƙazanta ko wani abu.
Ka ga in muka riƙa fitar da kuma rigima da maƙota za mu samu sauƙi, saboda in ka kula da shi wannan takin namu ma ba abun banza ba ne. Masu gonaki ne suke zuwa suna siyan sa, manoma suna amfani da su. Ka ga yanzu a ce abin ka yanzu ga wasu bayin ga wasu mutane, ka ga maimakon mu zo mu ɗauka, sai da ka ake ɗauka ake fita da shi. Ka gan shi nan da ka ake ɗauka ana fita da su, ana kai su, ana zuwa motar tana can baya sannan a je a ɗora. Amma da akwai kuma inda za a ce muna samu motar nan, muka samu motar za a yi mana ƙofa kuma motar ta shigo har cikin nan a ɗora mata, za mu samu sauƙin wahalhalu wajen fitar da wannan abu. Kuma za mu fitar da shi kamar kimanin in za mu iya fitar da mota ɗaya a wannan da ka ga idan motar ta samu dama, ta samu hanyar wajen shigowa, a kullum za mu iya fitar da uku, huɗu, biyar, za mu iya fitar da wannan. Saɓanin saboda ka ga ita abin da inji zai yi da shi wannan jikin ɗan adam da akwai da na ɗan adam.
Akwai bambanci
Wannan shine babban matsalar.
To wane kira ne da kai a ƙarshe ga al'umma gaba ɗaya?
Musamman kira na ga al'umma da zan yi bai wuce ma gaba ɗaya ga zan kira ga kowa da kowa, musamman ma kuma ga matasa. Matasa abin da nake kira tattare da su, da a rage buri, a rage cewa sai abu kaza. Ita sana'a ko ya take ta gargajiya, kowace irin sana'a tana da fa'ida a wajen matasa. Idan matasa suka zo suka samu sana'a, ba a'a ba ina kira wai lallai irin wannan ƙananan sana'o'in namu da ake gani ana rainawa, akwai rufin asiri a cikinsa, akwai arziki. Idan mutum ya zo ya dogara da wannan, ya zo ya samu abin da zai samu ya rufa kansa asiri, ka ga ai zai fita goci rigima da jama'ar unguwa ko da gwamnati.
Kaga babu wannan. To kuma ita wannan sana'a da kake gani ba ƙaramin rufin asiri ba ne a cikin ta, domin ka tunda ni a nan aka haifi iyayena a ciki, suka taso suka haife ni, nima na haifa, kuma a nan aka ɗauki ɗawainiyar su, nima aka ɗauki ɗawainiya ta, nima yanzu gashi na zo ina ɗaukar ɗawainiyar waɗansu. To kaga
Kamar akwai damar da za ku iya koya wa wasu wannan sana'a kenan, kuma wane hanyoyi ne, kuma wane irin abu kuke buƙata idan za a ce za ku koya wa wasu wanda ba sa ciki, misali matasa kenan, duba da yanayin ƙarancin abun yi da ake da shi?
Na'am, alhamdulillah, mu hanyar koyar mu a buɗe take, sai dai ɗan sharuɗa da muke da shi wanda bai wuce ƙwaya ɗaya zuwa biyu ba. Babban sharuɗan mu dai a game da yadda zamani ya canza, duk wanda yake da buƙatar sana'a, koyon sana'ar nan, sai ya zo mana da wani wanda zai tsaya masa, sai mun san daga inda yake, sai mun san meye asalin sa, a'a mutumin nan inda yake sai mun je mun bincike yana zaman lafiya a can ko a'a ya yake da mutane kafin mu karɓe shi, don ba za mu so mu ɗauki abin da zai zo ya ba mu matsala. Amma kuma mu sana'ar mu, wannan koyon sana'ar nan, a kyauta muke yin ta, babu ko kwabon ka. Za ka zo duk wajen aiki kuma ba biya za ka yi ba, ga guri nan ka zo tun ana koya ma har ka zo ka siyo taka ka dinga yi. Ba mu da kaico akan wannan. Shi don haka mu muke kira duk wanda yake sha'awar koyon wannan sana'a, mu wajen mu a fili yake, ba zancen ko za a caje ka wani abu ko sai ka biya a koya ma, a'a, mu dai buƙatar mu abin da ka zo ka tarar ana yi a guri, kai biyayya da tsarin abin da yake gudanawa.